Tarihin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya kasance ɗa ne ga Annabi Dawuda alaihi salatu wassalam, wanda Annabi Dawuda ya kasance a zamanin Ɗaluta alaihi salatu wassalam shi soja ne a cikin mayaƙan rundunar Ɗaluta, wanda suka yaƙi wata babbar runduna ta wasu maƙiyan addinin musulunci na wannan zamani, wanda suke ƙarƙashin jagorancin Jaluta. Lokacin da aka je wannan yaƙi, Annabi Dawud yana matashi, kuma shi Allah ya bawa nasara ya kashe Jaluta, wanda sanadiyan hakan aka karya rundunar Jaluta har addinin musulunci ya samu kafuwa a doron ƙasa a wannan zamani. Kuma sai Allah ya zaɓi Annabi Dawud ya bashi Zabura, littafinsa wanda yake hukunci da shi a wannan zamani. To kuma ya kasance a cikin 'ya'yansa akwai Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam, wanda tun yana matashi Allah ya sa masa hikimomi na shari'a, Allah ya fara gina shi a matsayin shi na sarki. To a yayin da wannan tafiya take tafiya, a wani ɓangare kuma akwai wani sarki shi kuma da ake kiran shi Malik Shaba. Shi kuma wannan sarki yana sarauta a wani ɓangare na duniya wanda ba sa ma Annabi Dawud da kuma ɓangaren da Annabi Suleiman suke akwai nisa mai tazarar gaske a wannan zamanin, ba sa jin labarin junansu. Shi wannan sarki ya kasance yana ƙoƙarin kwatanta adalci ga talakawansa, duk da ba musulmi ba ne, domin sun kasance suna bautawa rana. Kuma amma sarkin nan ba shi da ɗa ko ɗaya sai wata ‘ya budurwa. Ita wannan ‘ya ta kasance tana ƙoƙarin kwatanta irin yadda mulkin, irin yadda tsarin mahaifinta yake na gaskiya tun tana ƙarama. Har kuma lokacin da Allah ya sa wannan sarki Allah ya ɗauki ransa, gashi kuma ba shi da mai gado a cikin gadonsa domin ba shi da ɗa namiji. A wancan zamani mace ko dai bata taɓa yin mulki ba. Sai ya kasance akwai wani babba daga cikin mayakansa, sai ya karɓi wannan ragama ta wannan gari. Amma wannan mutum sai ya kasance mai yaɗa fasadi ne a ban ƙasa, akwai rashawa da cin hanci da zalunci da murƙushe mutane. A lokacin yana ta wannan tafiya har Allah ya sa wannan yarinya ta kawo ƙarfi, ta ƙara girma, sai ya ga yana so ya aure ta. Ita kuma sai ta ɓoye jarumtarta da Allah ya bata har ta auri wannan mutum. Tana auren shi a daren farko yana ƙoƙarin liyafa da dina domin murna, yana ganin mulki ya tabbata a hannunsa, gashi ma ya auri ya sarkin da ya samu mulki a sama daga gare shi. Ya zama ya sha giya hatta bugar da shi matuƙa, ya shigo cikin ɗakin ta, ita kuma tana cikin jin wannan haushi. A cikin wannan dare sai Allah ya kinsa mata ilhama, sai ta kashe wannan mutum, wannan sarki. To washe gari ta samu amintattun bayi waɗanda suka zauna tare da lokacin mahaifinta, sai ta yi bayyana kanta a matsayin sarauniya na wannan gari, ana kiran garin Saba, wanda a cikin Alƙur'ani Allah ya ba da ƙissarta, wadda malaman tarihi suke bayyana ta da sunan Bilkis. So tana cikin wannan sarauta ta gaji irin addinin da suke bautawa daga ɓangaren mahaifanta, wato bautawa rana. Shi kuma a ɗaya ɓangare Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ƙarfin shi ya kawo har ya samu sarauta, ya zama sarki shi ma a ɓangarensa, ya gaji Annabi Dawud alaihi salatu wassalam. Farkon ƙalubalen da Annabi Suleiman ya fara samu a duniya shine ya da duniya tana cike da tsafi da asirce-asirce da sihiri kala-kala wanda baƙaƙen shaidanu suke bayarwa, wanda tun asali tun kafin Annabi Ibrahim, wanda Allah yake faɗan labarinsa a cikin Suratul Baqara, wanda aka ce akwai mala'iku da aka saukar da su wato a Babylon, wanda yake an saukar da su sun kasance suna koya mutane sihiri.
Harut wa Marut a Babila.
Wannan aljanu a wannan mala'iku sai kasance a lokacin suna koyar da sihiri kuma suna yin wa'azi ga mutane cewa kar su bi wannan hanya, domin sun zo su nuna mutane cewa sihiri ba abun yi ba ne, asali ma ga yadda ake yin sa. To mutane sai suka ɗauki wannan sihiri bayan sun riga sun bar duniya, sun fita daga duniya, wannan mala'iku sun isar da saƙonsu, sai mutane suka riƙi sihiri da ƙarfin tsiya, suka riƙa yin shi, suka riƙa saɓa Ubangiji da shi, suna rarraba mataye da mazajensu, suna yin abin da suka dama da shi. To lokacin da Annabi Suleiman ya zo, duk sai ya tattara dukkanin takardu da wasu rubuce-rubuce da wasu maƙaloli da wasu alluna, dukkaninsu wanda yake an rubuta da zummar sihiri, ya duk ya tarkace su na duniya da ke wannan ɓangare a lokacin, ya tona rami ya binne su.
Domin kada wani ma ya tono su, ko mutum ko aljan, sai sa aka gina masa kujerarsa ta sarauta a kan wannan waje da ya binne wannan wajen, a nan ya gina fadarsa. Ita kuma fadar Annabi Suleiman, Allah ya ba shi mulki kusan rubu'in duniya ga baki ɗayanta, sai illa ƙalilan inda mulkinsa a lokacin, sai dai in bai san waje ba, domin Allah ya hore masa iska. In ya hau iska ya shimfiɗa ya shimfiɗa kwatankwacin abin da yake so dukkanin wani mai abin hawa ya hau na shimfiɗar sa na darduma, duk wanda ya hau kai, walau mutum, walau aljani, walau dabbobi, komai yawansu, Allah ya ba shi ikon da zai ba iska umarni ta yi tafiya ta tsawon wata guda da safe, wato tsawon wuni. Haka in ta tashi dawowa da yamma za ta sake yin tafiya tsawon wata ɗaya, wato tsawon wata guda. Kaga a wuni ɗaya tana yin tafiyan tsawon wata 2 kenan. Wannan shine farkon fikirar da Allah ya fara nuna mutum isharar zai iya tashi wata rana a jirgin sama ya je wurare mai nisa, domin duk abin da Allah zai wa ɗan adam sai ya fara gabatar da shi ga wani annabinsa. Tashi zuwa sama, Allah ya sa Annabi Suleiman shi aka fara nuna a duniya yana yin shi. Sannan kuma a zamanin baya ma an ɗauki Annabi Idris zuwa sama, sannan Annabi Isa alaihi salatu wasalam shi ma aka ɗauke shi zuwa sama, sannan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam shi ma kuma ya yi Isra'i da Miraji ta hanyar da aka ce an sami abin hawa, wato buraka, wanda daga baya kuma bayan ya je Baitul Muqaddis, Allah ya san ikonsa da shi da mala'ika Jibrilu, shi ma aka ɗauke shi zuwa sama. Wannan shi ya gada mana cewa ɗan adam yakan iya tashi a sama. To Annabi Sulaiman alaihi salatu wasalam ya gina fadarsa wanda ya sa aljanu suka gina masa ita da zinare da lu'ulu'u da dukkanin kayan alatu wanda suka riƙa ɗebo shi daga cikin teku suka riƙa gina shi, domin Allah ya sarrafa mashi, Allah ya ba shi ikon sarrafa iska da kuma aljanu da dukkanin dabbobi da dukkanin mutane. A lokacin kowace irin dabba ce Annabi Suleiman yana jin magana ta, yana jin yaranta, yakan yi hukunci kuma tsakanin dabbobi. Idan ya zo na a fadarsa, ɓangaren damansa mutane ne, ɓangaren hagunsa aljanu ne, a bayansa kuma dabbobi ne, sannan a samansa kuma tsuntsaye ne suke baza fuka-fukansa suna masa lema. Saboda mulkinsa ba yadda za a yi wani tsuntsu ko kashi ko fitsari ya yi ya faɗo wannan fadar. Duk wanda yake jin zai yi wani abu na kashi ko fitsari a cikin tsuntsayen nan, sai ya nemi umarni daga babban tsuntsu da yake shine alhudhud, wato wanda ake kiran shi huda-huda, sannan ya bashi izini ya fitar ga sahun da yake na tsuntsaye ya je ya biya bukatarsa, sannan ya dawo ya mai wannan gurbi. To ana cikin haka wata rana Annabi Suleiman yana ji da wannan tsuntsu alhudhud, domin akwai abubuwa da dama da ake sa shi yana bayyana sirri na cikin ƙasa da kuma duk wani aiki da ake sa shi yana yi. Sai ya tashi ya yi tafiya mai nisa. Annabi Suleiman ya ta neman shi, ya neme shi ya rasa, har ya ɗau alƙawarin cewa idan Hudhud ya dawo sai ya hukunta shi, kai kuma sai ya kashe shi. Yana dawowa sai ce, kai Hudhud, me ya same ka? Ka ji adalci irin na manyan sarakuna. Ya aka yi aka neme ka a matsayin da ake kamata a ganka ba a ganka ba? Sai ce ya yi je wani waje ne inda ya samu wani bincike wanda in ya ba annabin Allah Annabi Suleiman labarin wannan bincike zai ba shi mamaki kuma zai amfana da shi. Sai ce wani bincike ne wannan yayi? Sai ce na je wani ƙasa mai nisa, wato wata ƙasa mai wani gari mai nisa, wata ƙasa mai nisa. Na yi mamaki ne iske mutane ne masu wayewar kai, ga kuma garuruwansu masu ni'ima, sannan ga tarin jama'a, ga tarin mayaka, amma mace ce take mulkinsu. Wannan mata kuma da ita da wannan al'umma nata da ita da wannan jama'a nata duk sun kasance batattu domin rana suke bautawa. Jin haka hankalin Annabi Suleiman ya tashi, domin annabin Allah ba wani adalci ba ne akan a gabansa, ba wani mace bace a gabansa, a'a, yaya ake sabawa Allah bayan duk ni'imar nan da suka a duniya, kuma musamman ma ga wannan mutane wanda aka ambaci wannan gari da suna Saba. Sai ya ce to bari zan rubuta wasiƙa in baka ka je ka kai wannan sarauniya ta kiranta zuwa ga Allah. To shine ya rubuta wasiƙa. A cikin wasiƙa ya fara cewa innahu min Sulaimana wa innahu bismillahir rahmanir rahim. Ya rubuta duk abin da yake so na saƙo na kira gare ta zuwa ga bauta Allah ɗaya da cewa su daina bautawa rana. Ya ba Hudhud, shi kuma Hudhud ya tashi ya je da wannan wasiƙa ya aje ta a daidai kan gadanta, Duk tsaron da take da shi. Tana shigowa bayan ta gama ficewa daga dukkanin inda tsaro yake, ta zo ta cire alkyabbarta na mulki za ta hau, sai kawai ta ga wasiƙa. Sai mamaki, ya aka aka wuce duk wannan security nata har aka zo aka ajiye wannan wasiƙa. Tana karantawa sai ta ga dai ga abin da wasiƙa ta kunsa, daga wani sarki ne mashahuri wanda yake kiranta ya zuwa ga bauta Allah. Ta tara mutanenta ta ce ga fa wani abu da ya same ta na al'amari. Mutanen suka ce ai muna da ƙarfin yaƙi, muna da ƙarfin da za mu iya kare ƙasarmu ko shi iri ce, mu je kawai mu tunkare shi da yaƙi ko wane ne shi. Sai ta ce a'a, ko na tsinkaya abin da ban tsinkaya ba, domin duk wanda Allah ya sa ya samu mulki, Allah yana sa masa wani tunani. Duk da mace ce, sai ta nuna cewa lallai cewa idan har muka tunkari manyan masu mulki irin wannan, to duk lokacin da suka ci gari, to suna sa mamallakan wannan gari su zama makaskanta, sannan kuma suna kasancewa duk inda suka tunkara sai abin duk yadda aka yi wannan mutum ya turo da wannan wasiƙa har ta zo ya wuce dukkanin tsaro na ta zo nan, to ba ƙaramin sarki ba ne, amma bari mu jarraba shi mu gani, tunda yana kiran mu zuwa ga wani ubangiji daban. Sai ta tattara kyaututtuka da kyauta kala-kala da dukkanin nau'i na alatu da mutum zai iya tunani a wannan zamani, ta ba mutanen ta ce su je su kai masa a hadaya, su ce ga kyauta nan ta kawo masa, kuma tana neman alliance da shi cewa wannan abu da ke kira da ita ya haƙura ya janye, in ya karɓa duk shekara za ta daga kawo masa linkin abin da ya fi wannan. Mutane suka tsawon tafiya ta watanni suka je suka kai wa Annabi Suleiman. Suna zuwa Annabi Suleiman ya karɓa, ce ba shi ba ne wannan, ba shi ba ne a gaban mu, muna kiranta ne zuwa ga Allah. Suka je suka sha mamaki, suka ga wata irin fada wadda ta sha bamban da tasu. Nan da na Annabi Suleiman ya sa aka tara musu alatu na tukwici linkin abin da suka kawo, ya ba su, ya ce su je su koma da shi, ga tukwicin nan, lalle lalle ta ansa kira ga Allah, in ba haka ba idan ya wayoyo kanta sai ƙura a garinsu. Mutanen suka koma suka gaya mata, sai ta ce wannan al'amari da kaina ya kamata in je in tabbatar da wannan lamari ya yake. Sai haɗi sai shiri, ta ɗauki mayaƙa da dukkanin mutanen da ke ganin za su goya mata baya, sai tattaki ta taho. Tsawon wata da watanni suna tahowa, sun kusa gab da zuwa, Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam ya tara dukkanin aljanu da mutane, ya ce wannan baiwa Allah tana tasowa, gashi ta zo ta kusa shigowa gari, wa zai je wannan gado nata da take takama da shi ya ɗauko min shi kafin ta shigo? A ciki kamar da Alƙur'ani yake faɗa, a cikin aljanu wani ce zai iya ɗauko wannan gadon kafin a tashi daga zaman fadan nan. Annabi Suleiman ya ce a'a, bai yi sauri ba, ya yi latti. Sai a cikin su wani ifritun min aljinni ya ce yana da daga cikin abin da Allah ya sanar da ni na ilimi, zan iya kawo shi kafin ka kifta idonka. Ana ba shi ko izini, kafin a kifta ido duk girman wannan gadon nata sai gashi dam a gaban fadar Annabi Suleiman. To a filin fadar a gefe, a sarari a fili, sai ce a aje shi a gefen fada a fili, ba rumfa ba komai. Sannan ya sa aka ɗauko wasu zinarurruka aka ɗan makalkala mashi, aka ɗan nemi a ɗan sauya kamanninsa kaɗan. Daidai kuma lokacin Allah ya kawo ita wannan baiwa Allah ta shigo harabar garin Annabi Suleiman. Nan da nan cikin lokacin ƙanƙani sa aljanu suka gina wani irin shimfiɗa wanda ba ta da ruma ba ce, shimfiɗa ce aka yi ta ƙarƙashin ta ruwa ne, sai da aka fara shafa ƙarƙashin da zinare da lu'lu da fitilu a ƙarƙashinsa, sannan aka kawo ruwa aka zuba akan wani zinarin da fitilu, sannan aka kawo wani gilashi aka shimfiɗe wajen. Fili ne fallau wanda ya fi ƙarfin filin gonaki da ake tsammani, a nan aka yi irin wannan shimfiɗa ta alatu. Sannan ga mutane, ga aljanu, ga dabbobi da ake da shi, ga kuma tsuntsaye suna ta shawagi. Ta ita kanta tana zuwa, abun ya ba ta mamaki, ta tattare kafarta ta fara taka wannan abin ta take ruwa ne, tana takawa sai ta ji gilas, ga kifaye ƙasa suna yawo. Ta taho tana mamaki, kawai sai ta waya sai ta kai ga gado, gado sak irin nata. Tana tunani a zuciya tana cewa wannan gadon kamar nawa kamar ba nawa ba. Tana zuwa gaban shi sai ce kina tunani gadonki ne ko ba naki ba ne? To ai gadonki ne wannan. Sai ta ga ah, to ya aka yi san ma me take tunani a zuciyarta, domin shi a mu'jiza ta annabta Allah ya sanar da shi ga abin da take kwankwanwa take kisma a zuciyarta. Ta je ta zauna, ya kira ta zuwa ga Allah. Sannan abubuwan da ta gani na ban mamaki, a ƙarshe ta karɓi addinin musulunci, ta kuma ita da jama'arta. Malaman tarihi suna cewa kamar a cikin tarihin Ibn Kathir sun ce daga baya ya auri Bilqis, ya maida ta ta koma wannan gari nata na Saba wanda ke a ƙasar Yemen a yanzu. Ta je ta ci gaba da mulki, ya sa aljanu suka gina mata fadoji manya-manya guda uku.
Sannan duk da nisan da ke tsakaninsu na wata tafiyar wata da watanni da shi garin da yake, a inda yake, inda Baitul Muqaddas take, to duk lokacin da ya so ya je wannan gari komai dare, daman kun san Allah ya bashi tasrifi na iska da ya shimfiɗa, cikin mintuna kaɗan ya je, kamar yadda mutum ya so ya je daga Kano zuwa Abuja, nan kawai sai ya je ya ziyarce ta. Idan kuma yana so ya mata saƙo, sai ya tashi mutanensa su hau wannan darduma, kuma ya umarci iska ta je ta kai su cikin minti ƙanƙani, ta kai su ta dawo da su. Musulunci. Malaman tarihi suka ce a kullum yakan sa aljanu suna gina masa sababbin fadoji kala-kala a ko'ina. Wata rana yana cikin irin wannan aiki, domin mutane suna ganin cewa aljanu wata irin halitta ce wanda sun riga sun san gaibu, sai Allah yake so ya kareta tunanin mutane. Aljani bai san gaibu ba sai abin da Allah ya sani da shi, hatta ma abin da ke gaban shi ba zai iya sani ba. Haka ne lokacin da Allah zai karɓi ran Annabi alaihi salatu, zai karɓi ran Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam, yana tsaye ya sa aljanu suna masa aiki, suna gina masa wata babbar fada. Sai Allah ya turo mala'ika ya ce lokaci yayi, yanzu za a ɗauki ranka. Yana dogara da sanda, ga alhudu yana kan sandar yana tsaye suna kallon aljanu. A nan Allah ya ɗauki ransa. Su kuma aljanu da sun ɗago kai sun gan shi, sai su zaci Annabi Sulaiman yana tsare da su ne domin ya kagu a gina wannan fadoji, sai su ta aiki tukuru har aljani duk da baya gajiya har suka gaji, aka samu kwanaki, aka samu satuttuka, aka samu watanni suna ta aiki. Ashe tuntuni Allah ya yi ikonsa ya yi wa Annabi Sulaiman alaihi salatu wassalam wafati, Allah ya karɓi ransa. Domin ya nuna mu cewa aljanu ba su san gaibu ba, inda sun san gaibu da sun tsaya da sun daina aiki, da sun san cewa lalle ya mutu. To gashi yana gaban su, Allah ya ɗauki rayuwarsa, ya yi wafati, amma ba su sani ba. Sai da Allah tashi nuna, sai ya turo ya ba wa gara sa'a, ya ba ta umarni ta je ta riƙa cinye sandar da ya dogara yake tsaye da ita daga ƙasa. Tana cinye garas, tana cinye wannan sanda ya zuwa wani tako, ya zuwa wani ɗani. Kawai sai gawar Annabi Suleiman jikinsa alaihi salatu wassalam mai albarka sai ya faɗi. Sai aljanu suka farga suka gane, a'a, ashe fa dama ya mutu, ya bar duniya. Kaji yadda tarihin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam yake. Daga nan fa sai aljanu suka ce ai daman da abin nan da yake yi, shedan ya cinsa musu cewa ai sihiri yake. Shedan ya ba su ilhama, suka je suka daga karagarsa ta mulki, aka tona rami, sai ga wannan abubuwa na da da ya binne, sai suka sake tono shi, suka ci gaba da yaɗa fasadi a bayan ƙasa. A halin yanzu akwai manya-manyan ƙungiyoyi na asiri, duk inda kuji ana cewa wasu mafiya ko wani asiri ko wasu ƙungiya da ta gagari duniya da ake kiranta da sunanaki daban-daban wanda suke juya shugabannin duniya ta hanyar sirri da asiri, to tushen samunsu daga wannan shaidanu ne wanda suka ɗebo wancan asiri da Annabi Suleiman ya ƙwace ya nemi ya kuɓutar da duniya daga gare shi, shine suka dawo da shi, suka ci gaba da yaɗa shi a duniya. To wannan shine tarihin Annabi Suleiman alaihi salatu wassalam. Domin zuwa ga tarihin Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam wata rana za mu shine annabin da bayan shi wata ɓanna bata sake faruwa ba da za ta sa halakar da duniya gabaki ɗaya. Wallahu a'lam. Assalamu alaikum. Subhanakallahumma rabbana bihamdika, nashhadu an la ilaha illa anta, nastaghfiruka wa natubu ilaik.